Kuka sani, mun zo fada mai gyaran keke don ya koya mana ya za a gyara keke. Don haka yanzu za a nuna mana yadda za a kunce kundu. Kun san kundu abu ne mai muhimmanci ba a jikin keke, wanda dole sai da shi keke zai yi abin nan. In ba shi ba keke. Don haka yanzu a nuna mana ya za a kunce shi. Don haka sai ku biyo mu ku ga yadda za a kunce wannan. Wannan malam, wannan shine kundin ko?
Eh, wannan shine kundu. Wannan shine injin gaba ɗaya. Idan nan yayi lafiya, to keke yayi lafiya. Idan nan bai lafiya ba, to babu zancen wannan. Yanzu
Ko masu kallon mu, yanzu kundu ake kuncewa fa. Yadda za a kunce shi. Wato yi dole sai an yi wannan hikima wajen bubbuga nan kenan.
Yawwa, dole ne. Daman baturen ya masa wannan hannu biyu.
Yana da hannu biyu a
Yawwa, hannu biyu. Ko ina za ka taɓa kai haka. Yawwa, cikin sauƙi kenan. Eh, cikin sauƙi ne. Eh. Yanzu zan kunce shi, zan fito da borisan.
Masu kallon mu, ana nuna mana yadda za a kunce kullu. Ga nan dai kunce shi ake yi.
Yawwa, wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta wajen kunce kundu.
Insha Allah. Wato sunan yan borisa a ciki suke, su suke taimakawa wajen juya ainihin abin da ɗin keken kenan.
Yawwa, eh, cikin sauƙi ba.
Cikin sauƙi.
Eh, domin in ba wannan ƙwayoyin, keken ba zai tafiya ba, zai tauri.
Ikon Allah. Yanzu dai a taƙaice an kunce kullu.
Yawwa, an kunce kundu.
An kunce kullu. Ikon Allah. To masu kallon mu, yanzu mun zo an nuna mana yadda aka kunce kullu. Sai ku biyo mu, insha Allah za ku ga yadda har za a gyara kullun da yadda za a ɗaure da yadda za a mayar da tayoyinsa keke ya koma normal. Don haka sai ku biyo mu akan wannan tasha da tamu mai farin jini mai suna Nguru TV. Ku zo ku danna mana subscribe, insha Allah za ku dinga samun wannan shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora, insha Allah. Don haka mun gode da gudunmuwarku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.